Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, ƙasar Nijar na fuskantar ƙalubalen rashin tsaro wanda yake jawo kisan mutane da dama daga wasu yankuna a ƙasar ta Nijar. A baya-bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar, wanda ya sanadiyyar hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. A ƙasar ta Nijar a yanzu dai suna fuskantar ƙalubalen rashin tsaro a wasu ƙauyukan da ke ƙasar ta Nijar. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tiyani ya bayyana cewa zai san yadda za a yi a kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar ta Nijar, don yadda mutane suke ta mutuwa a ƙasar ta Nijar da ƙone-ƙone da tashin hankali. In muka tsallaka ƙasa Najeriya kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi furici kan cewa 'yan ƙasar Najeriya su sha kuruminsu, nan ba da jimawa ba za a dawo da tallafin mai. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran namu da zarar an ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya cikin harshen Hausa zalla. A rahotannin da muke samu kuma, a ƙasar Nijar na fuskantar ƙalubalen rashin tsaro wanda ta kai cewa ana rasa rayuka daga wasu ƙauyuka a ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa ana mutuwa da dama da ƙone-ƙone da tashin hankali da 'yan ta'addan ƙasar ta Nijar suke gabatarwa. A baya-bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar a ƙasar ta Nijar, an bayyana cewa lokacin da aka fara samun fuskantar rashin ƙalubalen rashin tsaro a ƙasar ta Nijar bayan sauke tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum ne ta kai cewa 'yan ta'adda sun dawo cin karensu babu babbaka. A yanzu dai wasu yankuna a ƙasar ta Nijar suna fama da matsalar rashin tsaro, amma shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tiyani ya bayyana cewa zai yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ya kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar ta Nijar. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai.